النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 29 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 shekara ta 2024. Mun haɗu kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya da ke Kaduna New Millennium City a nan jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, 80 sababan linnajati minan nar, dalilai ko hanyoyi guda 80 wanda suke taimaka ma mutum musulmi ya tsira daga azaban wuta, na babban malami Sheikh Mahmud Misri hafizahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da faɗin daidai da kuma aiki da shi, ya kuma sa mu cikin masu dacewa da waɗannan hanyoyi da muke ji daga ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darasinmu na takwas a jeren giyan shirin, kuma mun ji hanyoyi guda 16. Za mu tashi a gaba kuma hanya ta 17, shafi na 9 ga wanda suke da irin bugun da ke hannuna. Shafi na 9 ne kuma naku? Labib, naku na nawa ne? Na 15 ko? To, shafi na 15 ko shafi na 9, masu irin bugun hannuna shafi na 9, ɗayan bugun kuma shafi na 15, amma dai gaba ta 17 ita ce wanda ba saɓani a kanta. Mala ya ce hanya ta 17 da take taimaka ma mutum musulmi ya kuɓuta daga azaban Allah ita ce qada'u hawa'ijil muslimin, biyan ma musulmai bukatunsu. Ya zamto mutum ya taimaka wurin me ya zamto dan uwansa musulmi ya samu biyan buƙata. Wannan biyan bukatan da ka taimaka masa ta yiwu da dukiya, ta yiwu da mutuncinka ko alfarmarka, ta yiwu da ilimi ne da Allah ya baka, ta yiwu ko da ƙarfi ne da gangan jiki ko kuma da shawara. Dukkan waɗannan suna daga ciki. Sannan dukkan wanda ya ɗauki wannan hanya, ko shakka babu ya ɗauki tafarki ne irin na annabawa da manzanni, saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabawa da manzanni sanadiyarsa shine su fitar da mutane daga cikin dubbai zuwa ga haske, sannan kuma su taimaka musu a rayuwarsu don su yi rayuwa mai kyau a duniya kuma su yi rayuwa mai kyau a lahira. Shi yasa yake da muhimmanci, kuma sai zamto Allah ya amfani da wannan dama ya ba kowane musulmi damar da zai iya shiga aljanna. Saboda idan an ce da ilimi kaɗai za a iya taimaka ma mutane, to wani zai zamto bai da kaso kenan har ya koma ga Allah. Idan an ce da ƙarfi ne, wani bai da kaso a ciki. In an ce da mulki ne, ba kowa ke da mulki ba. In an ce da dukiya ne, ba kowa ne mawadaci ba. To amma sai aka ce qawaid, hawa'ij, hawa'ij kaga ba guda ɗaya ba ne. Hawa'ij jam'i ne na haja. To saboda haka nan hanyoyin suna nan da yawa, kowa da inda Allah ya sauƙaƙe masa. Shine mala ya buɗe babin da cewa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata alkhairi. Alkhair ismun jami'un li kulli khairin, duk wani abu da yake nagarta ne ko abu na alkhairi, to shi ake nufi da khair ɗin. Duk wani abun da ba za a ce tir ba, duk wani abu da Allah yake so, sai Allah ya ce ku aikata irin waɗannan, la'allakum tuflihun, kuna masu tsammanin za ku rabauta. Ai wannan la'alla ɗin tabbatarwa ne, bi ma'ana idan dai har kun aikata alkhairi to za ku rabauta. Alfalah mun sha faɗi shine mutum ya samu abin da yake fata a wurin Allah kuma ya kubuce ma abin da yake jin tsoro. To wannan alfalah ɗin shine asalin wato abin da kowane musulmi kuma yake nema. Sannan malai ya ce wa qala sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Man, dukkan wanda, ai ma'ana al-muslim, duk wani musulmi namiji au muslima ko musulma ta mace wadda ta yi amfani da damar da Allah ya bata Wurin nafasa an mu'minin, ya yaye ya kawar ma duk wani mumini kurbatan, da kowane irin baƙin ciki. Wani bashi ne ya masa yawa, sai ka taimaka in kana da dukiya, kuma bashin nashi ba bashin karambani ba ne. Kun san mu yanzu akwai bashi na asali, akwai bashi na karambani. Ko mutumin da ya ci bashi don ya canza waya, ko mutumin da ya ci bashi don ya canja gida, shi yana so ya tashi a unguwan da yake koma unguwan 'yan ƙarya, ko mutumin da ya ci bashi don ya canza mota, ba wai kuma motar shi na da matsala ba ne, sai don yana ga yana son wanda ta fita. Wannan kaga gangan ne da ganganci gaba ɗaya. Wannan bashi daga cikin bashin da ake nufin bashi asalin na shari'a. Amma mutumin da bai da lafiya ya ci bashi don ya je ya nemi magani, kaga wannan dalili ne. Ko mutumin da zai aurar da ɗiyansa, abu ya ƙi hannu, yayi yayi yayi, al'amarin lissafin duk da ya ƙi fita, wannan kaga dan ya ci bashi ba bashi ne bisa da ganganci ba, saboda tsare mutunci ne yake ƙoƙarin yayi. To duk wanda ya samu wani cikin damuwa, ko mutum ya je asibiti ya yi bil ɗin marasa lafiya ya biya. In kana so kuma ka tabbatar saƙonka ya je, kar ka je ka ba su kuɗin kana tsoron za su cinye. Ka je ka tambayi ina takaddan asibitin, ina takaddan magungunan da aka ce a kawo. Ka je wurin a baka rasit ɗin ka biya, su su amshi maganin a kai ma mara lafiya. Idan operation ne ka biya a yi. An fahimta ko? Yawwa, kaga ya tabbata cewa ka kai inda ranka yake nufin ya kai. Amma kai ba mutum ya ce a'a ai ya saba yi ana cutar shi ba. A'a, yanda mutane suke haka suke, ba za su canja ba. Sai ka toshe kofan cutan kai, sai ka ci gaba da taimako. Haka ake yi. In ka san mutum macuci ne, sai ka toshe shi, sai ka ci gaba da aikin. Amma ba a daina aikin saboda akwai wani wanda yake mara gaskiya a cikin tafiya, saboda su mabukatan ba su yi maka laifin komai ba, kuma suna bukatan taimakonka. Na taba jin wani ne a garin na ya ce shi ya daina taimako saboda in ya bayar cutar shi ake yi. Wannan kaga kansa yayi ma asara, kansa yayi ma asara, ko shakka babu. Ba dukkan mutane ne mutanen banza ba, ba kuma dukkan mutane ne macuta ba. Asali ma in kana da dama ka yi da kanka kawai. Da abin da ya shafi kuɗi, kana da iko ka je ka yi da kanka, ka tabbatar 100% ka yi. Saboda kuɗi suna da shu'umci wani lokaci, ba ma lokaci ba, mafi yawan lokaci. Da yawan mutane suna da nagarta a ɗabi'a, amma ba su da nagarta a babin mu'amala ta dukiya. To in ka san mutum yana da naƙasa a wannan babin, sai ka tsaya da kanka, ko ka samu amintacce akan dukiya, sai ka ɗora shi, shi ya ci gaba da sauran abubuwa, amma dukiya ba shi ba, sai dai kai da kanka kowa ne. Ni da wannan ita ce siyasa ta, kuma tana biya ta, tana biya na ƙwarai da gaske. Ba ni da wakilci a babin kuɗi sai ya ƙure min. In ya ƙure kuma da amintacce zan yi zuwa ya gama abin da za a shi kenan, saboda shi ma kar ka jefa cikin fitina. An fahimta? Ko ne kuskure, Alhaji Adamu? Ko ne kuka ga jiya kuka ga yau, prof? Eh, haka mu'amala take. Sai wanda Allah ya tsare. Allah ka tsare mu don tsarkin sunayenka. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yaye ma wani mumini damuwa daga cikin damuwan gidan duniya, nafasallahu anhu kurbatan, Allah zai yi mishi baƙin cikin da za a gamu da su min kurabi yawmil qiyama, daga cikin baƙin ciki da damuwar ranar alkiyama. Allah ta'ala ce wasa'atu adha wa amar. Ranar alkiyama ta fi tsanani da wahala da ɗaci a cikin abin da mutane za su gani. To in an zo wannan rana, duk wanda ya taimaki wani musulmi a duniya, shi Allah yana ɗauke masa wannan. Ban sani ba ko na taɓa faɗa muku wani abin da na ga Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya yi nasiha a kansa, akan tufafi ne, sadaka da tufafi. Kun fahimta? Yake magana ɗaya daga cikin magabata, Sufyan, ko dai Sufyan ibn Uyayna ko Sufyan Thauri, amma na fi ƙarfafa tunanin Sufyan Thauri ne. Yana zaune, wani mutum ya taso tun daga nisan duniya ya shigo ya zo garinsu, yake ce ma mutane: "Dalluni ila Sufyan, da Allah ku nuna min Sufyan, ku kai ni wurinsa." Aka ce me ya faru? Ya ce: "Dalluni wala tas'aluni, ku kai ni wurin shi, da Allah ku daina tambaya na." Ana kai shi, suka ce sai ka gaya mana, dan ba su san shi ba, suna tsoron kai zamto macuci ne ko ya zo ne da wani abu na cutarwa. Sai ya ce: "Ra'aituhu da khalal janna." Ya ce an nuna mun shine a mafarki ya shiga aljanna. Shine sai aka kai shi wurin Sufyanin Thauri, suka tattauna. Sufyanin Thauri ya fashe da kuka, yayi kuka, yayi kuka, ya ce shi bai san wannan maganar ba. To sai bayan mutumin ya tafi, Sai ake tambayan shi aka ce, amma don Allah akwai wani abu da ya aikata wanda yake tunanin zai iya gaskata maganan mutumin? Dan shi mutumin ya ce abin da ya sa ya tashi ya zo shine ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba yake mafarkin ana gaya mishi Sufyanu Thauri ya shiga aljanna saboda tufafin da ya ba wani. Kun fahimci magana? Ya ce wannan ya sa na kasa natsuwa, sai da na tashi na niƙi gari na tafi wurinsa. Shi kuma bawan Allah kawai ce bai san da wannan magana ba saboda mafarki ne. To shi ne bayan ya tafi ake tambayansa, ya ce idan har akwai, in har mafarkin shi gaskiya ne, kaga ba za ka ce kai tsaye gaskiya ba ne, in har mafarkin shi gaskiya ne, ya ce to wata rana na fito zan je masallaci, ana tsananin sanyi kamar irin wannan lokacin da muke ciki. Ya ce sai na ga wani mutum yana kyarma, yana makyarkyata saboda sanyi da yake ji, ni kuma zan je sallah asubahi. Ya ce sai na cire mayafi, rida, mayafi na na sama da ke jikina, sai na yafa mishi a kan shi da nufin ni zan koma in sa wani a gida. Ya ce ina yafa mishi sai ya carab ya riƙe ya lulluɓa jikin shi, sanyin ya fara sauka daga jikinsa. Ya ce in har abin da ya faɗa gaske ne, to ban ina tsammanin ba zai wuce wannan maganar ba. To shine Malam Uthaymin yake nasiha da wannan abin da yake cewa don Allah yanzu kai mai karanta wannan saƙon ko mai saurare na, kayanka guda nawa ne wanda a rayuwanka ma kai ka san baka ba za ka sa su ba? Duk kusan nan muna da irin waɗannan kayan. Akwai kayan da suna nan ije a ɗakin ka, ba ranar da kake tunanin za ka sa su. Duk in ka zo sai dan an kawo wanki ka ɗauki wasu, su ka tsallake su kake, saboda kai da kanka ka san waɗannan da za ce kai kyauta su ne a sahun gaba. Duk kusan mutane suna da irin wannan. Duk yawan irin talauci sai kaga akwai wasu kaya waɗanda mutum su ne 'yan baya-baya a cikin suturarsa. Ya ce to da za ka bayar da waɗannan ga 'yan uwanka, wani wallahi murna zai. To na sha sanin wanda zai ba da tsohuwar rigar da ya gaji da ita, amma ɗan uwansa wallahi sai kaga da ita ya tafi idi malam. Wallahi al'azim, idi, ranar idi, wallahi sai ga mutum da tsohuwar rigar da kai ka san wannan rigar ba za ka ƙara sa ta ba, amma shi yau take sallah a wurin shi, ranar zai sa ta ya tafi yana alfahari, ya rinka cewa ai ɗanku ne ya bani, kuyi mai addu'a. Suna nan duk muna da su a dangi, kowa yana da shi. To wannan ɗaya ne daga ciki. Yanzu buhun taki kaɗai, ba an fara shirye-shirye yanzu shekara ta ƙare za a fara shirye-shiryen tanajin gona ba? Kawai ka sa ma ranka a cikin mabukata 'yan uwanka na ƙauye, kawai buhun taki huɗu za ka siya. Huɗu da ka gani, buhun taki hudun nan wallahi wani za ka sa shi farin cikin wata 6 malam. Ka ba kowa ɗaiɗai, wallahi za ka yi mamaki abin da zai faru, za ka yi mamaki. To irin waɗannan damuwoyin, marasa lafiya, wanda ake bi bashi, wanda da jarinsa ya karye, ka ƙarfafe shi, ko ba za ka bashi kyauta ba, ka ce gashi zo ka yi mu raba riba, zo ka yi kaza, ka ɗago shi, in aka wani mataki ka ce mishi Allah ba da sa'a, a ci gaba tun da an dawo gari. Kaga ka yaye mai damuwa, ka cire masa lalura. To duk waɗannan fa su ne ake ce ma da'awa, problem resolution. Kawai matsala ta faru a warware ta, kunci ya zo rahama ta shigo. Su ne dalilin zuwa annabawa da manzanni. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya iya yin wannan a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma ya alƙawari ra alƙiyama zai yaye masa wannan damuwan. Ya Allah ka sa mu a cikin su. Wa man yassara ala mu'sir, haka nan duk wanda ya sauƙaƙe ma wanda ke cikin tsanani. Wasu malaman suka ce mu'sir shine wanda bashi ya masa yawa, ko ka yafe mishi, ko ka rage mishi, ko kai bashi tazara na lokaci. Ɗayan ukun nan, kun fahimta? An zo karɓan bashin babu, gashi an yi albashi dai ya amsa, an yi albashi da wuri saboda Kirsimeti. To amma fa yanzu sati ɗayan nan da zaka tambayi masu albashi, ba yau 31 ba, yan aiki albashi, to da wuya ka samu wanda 40% na albashinsa yake nan, sai dai sa'a ko Alhaji Adamu ma ce babu sai wahala. To yanzu ya ake ciki? Wallahi akwai kaza, latar da kaza ne, kuɗi dai ga su an samu. A to tunda haka ne, Allah kai mu ƙarshen Januwari. Kaga wannan yassara ala mu'sir, ka sauƙaƙa ma wanda bashi ya masa ya shaƙe shi ba mafita. Jama'a mun gane? Ko kuma dai wanda ke cikin tsanani, tsanani da ma'anan tsanani da muka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, shi kuma Allah ne alƙawarin zai sauƙaƙe masa a duniya da lahira. Wa man satara muslima, duk wanda ya suturta musulmi. Wasu malamai suka ce ma'anan satara musliman a nan shine Wanda ya ga musulmi yana aikin zunubi sai bai fallasa shi ba, amma ya kira shi a asirce masa nasiha, kuma ya roƙi Allah shiryar da shi. Kun fahimta? Shine ma'anan man satara ala muslim. Mutum yana saɓan Allah, maimakon ka zo Facebook kai posting, kai habaici, kai bakar magana, sai ka neme shi ta inbox ɗinsa, ko ka nemi lamban wayansa ka kira shi, ko za ku haɗu ku haɗu. Wani abin nan da kake kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, da za ka daina zai fi dacewa da mutuncinka, dan Allah babu daɗi. Yanzu mutum ya mutu ai ta yaɗa irin waɗannan abubuwan, kaga ba zai daɗi ba. Ni kuma ban ga dacewan in zo gaban jama'a in faɗa maka ba, saboda na san kai ma ɗin ba wai ka manta ba ne, shaiɗan ne wanda ni ma ban fi ƙarfin hakan ba. Ka ɗan shigo da kanka dan shi ma ya ji eh ba kana tsarkake kanka ba ne. Kun fahimci magana? To bayan kai mai nasihan kuma sai kai shiru. Kar kuma ka zo mimbari ko karatu kana cewa ai haka muka gaya musu suka ƙi ji. A'a, ka yi domin Allah. Satara ala muslimin, kai ɓoye laifin musulmi amma kai mai nasiha kuma kai masa addu'a. Ba na nufin kai shiru ya ta laifin ba, ka ce ai musulmi ne ka, a'a, sai ai in ya doge yana ta bayyana barna, ya zamto barnan tana illa wa al'umma kuma an nasiha bai ji ba, babu laifin an bayyana gaskiya a sarari shi ma tunda an masa bai ji ba. Ina fata an fahimci wannan. Sai a bayyana gaskiya, a yi bayani kuma a faɗi abin da yake barna ne, tunda ya nuna cewa yanzu akwai ittiba'il hawa, akwai san rai, ba gaskiyan yake nufi ba, kuma ba za a kyala al'umma su bata saboda shi ba. Wallahu a'lam. Wa man satara musliman kenan, ko kuma ma'anan satara din na haƙiƙani shine wanda ya suturta wani ta hanyar ba sa tufafi da ya rufe al'auransa. Satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah ya alƙawarin zai rufa masa asiri a duniya da lahira. Kaga a lahira za a iya sa masa tufafi na alharir, wa libasuhum fiha harir. Sannan kuma zai ɗauka ma'anan Allah zai yafe mishi ba tare da shi ma ya fallasa laifinsa gaban idan duniya a ranar alkiyama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahu fi auni al-abd, Allah yana cikin taimakon bawa kuma ba zai gushe yana taimakonsa ba, amma da sharaɗi. Menene sharaɗin? Ma kana al-abdu fi auni akhi, matuƙar bawan nan shi ma yana cikin taimakon ɗan uwansa. Zaka ji ana ta gwama abin da lahira saboda yana da wahala ne a duniya. Duk abubuwan nan da aka faɗa, aikata su ko ka fara sai ka yaƙi son ranka, saboda yau da gobe sai Allah, suna da wahala. Duk abin da ka ji a hadisin suna da wahala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya zo ya ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da ɗan uwa, amma shi baya tashi ya nemi na kanshi, sai dai ya jira ni in na samo in bashi. Ka sai wani abun bai da daɗi, tun kana yi da daɗin rai zaka ji har ka sare, saboda ba kai ne Allah ba, kai ma nemowa kake yi. Shi Allah shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin. To ya ce ina zuwa in sai dai ni in bashi, shi bai iya tashi ya nemo. Shine ma'ana yana neman uzurin cewa zai daina kenan. Tunda ka ji ya faɗa, ai ma'ana in an ga ya daina ka a zarge shi yayi ne a baya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, la'allaka turzaqu bih, ai ba mamaki ba ma ba mamaki ba, wannan budin da kaga Allah na baka haka bashi saboda kana bashi ne, kana dainawa za ta yanke. Kana dainawa, ka tambayi duk wanda ke taimako ya daina, ta shi ma ya ci gaba da ganin budi? Ba zai gani ba, ba zai gani ba. Duk wanda yake yi ko an karɓi dukiya sai kaga an bashi abin da ya fi dukiya, sai kaga an bashi abin da ya fi dukiya. Wani aka amshi dukiyar sai a bashi lafiya kuma a ƙara mai tsawon rai, musamman idan yana sada zumunci, ko ka an bashi karɓan addu'a, ko kuma ga an bashi sallan dare wanda da bai iyawa, kasalalle ne, sai a buɗe mai wannan ƙofar. To wannan ko tafi kuɗi nesa ba kusa ba, amma ga wanda ya san Allah. Malai ce fa idza kunta fi hajati akhik, ka sani fa idan ka kasance a cikin bukatan dan uwanka wurin ganin ka taimaka masa bukatansa ta biya, fa innal malik, lallai to Allah madaukakin sarki jalla wa'ala sai kunu aunan laka, shi zai zama mai taimakonka. Ka koga kai ka ci riba ala umurika, a cikin al'amuran, ala umuri dinika, a cikin al'amuran addininka, zai baka ikhlasi da sabati, zai baka yi domin Allah, kuma zai zaɓe ka cikin wanda za su daɗe suna yi har su mutu. Saboda akwai matsala a cikin mutum ya fara kuma ya daina, ko mutum ya fara ya zamto ba don Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ba. To sai gaba ta 18, hanya ta 18 da ke kuɓutar da mutum musulmi daga wuta, ita ce athabatu ala din, Tabbata akan addini. Akwai wani littafi mun karanta shi, Wasa'ilu Thabati fi Dinillah, ko mun yi goron sallah da shi kamar wancan sallah, hanyoyin tabbata akan addinin Allah. Ya kamata darasi nawa ne? Ba su da yawa, uku ne ko biyu. Goron sallah muka yi wancan lokacin a masallacinmu na Unguwar Dosa. So yana da kyau a saurari waɗannan. Muhimmancin tabbata akan addinin Allah ya fi komai. Tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabawan sun zo suna roƙon Allah su tabbata kan addini ba tare da sun bari ba. Annabi Ibrahim ya yi bayan ya gama gina Ka'aba, Allah fa ya ce gina Ka'aba, kuma shi ya umarce shi, amma tare da haka sai da ya roƙi Allah ya tabbatar da shi kuma ya karɓa mishi. Kaga wanda aka zaɓe shi ai za a yi da shi ne, amma duk da haka bai natsu ba sai da ya roƙi Allah. Qur'ani ya zo da kansa ya ce kullum in dai kai mumini ne, ba kullum ba, ya zamto dai ma'ana cikin addu'o'inka kada yawan faɗin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Ya Allah, kada ka zamar da kafafuwanmu bayan ka shiryar da mu. Saboda abu ne mai sauƙi, musamman a lokacin fitintunu irin waɗanda muke ciki, mutum ya zame daga kan addinin Allah. Duk yadda mutum ke jin cewa yana da ilimi ko ya daɗe yana yi ko sun yi kaza, ina shaidan fa ya fi ka daɗewa yana duk abin da ka faɗan nan, amma tare da haka bai kai ga nasara ba. To yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan kuma yana daga cikin mutum ya fahimci inda rauninsa yake. Kowa ya san raunin kanshi. Idan rauninka ta babin mata ne, kakka shiga hulɗan mata in ba wanda ya halalta maka matanka na aure ba. Ya to ai shi ya cika gudun mata ne. Eh wallahi ya gudu ne da imanin shi. Annabi Yusuf ma da ya ga bala'i tattara ya a guje taka ya tsere. To kai waye kai? Annabi Yusuf guduwa yi. Idan ko imani ne, kai annabi ne ko kai manzo ne? Maka kai ɗayan biyu ba. To idan mutum ya fahimci yana da rauni ta babin mata, kar ya shiga sabgan da ya shafe su kawai. Duk abin da za a faɗi ai ta faɗin, ya fi sauƙi a je wurin Allah ka tsira. Su kansu ɗin ka samu matsala, su za su koma zagin ka lamba ɗaya. Su mutane haka suke, su za su yi ta ziga ka ka yi abu, su yi ta ziga ka, su yi ta ziga ka, su yi ta kambama ka, wallahi kana hawa za su watse malam. Kuma babban matsalar da galibin wanda mutane ke ziga su ba sani ba ita ce, su mutane suna ziga ka ne don kasuwan kansu ba taka ba. Galibi za ka ga wannan, a ce ai kai takaranka za ka fita ka za ka yi ka za ka yi, maslahar su fa suke duba ba taka ba ba. Kai ko me za ka zama ba damuwarsu ba ne in maslahar su za ta biya. To inda matsala za ta zo ta faru ita ce, kana samun abin da ake so din, kowa zai zo da high expectation a kanka, kuma kowa zai zo yana so ka biya mai bukatansa 100%. Ba wanda zai maka uzurin kai mai kashi 95. Kowa zai zo, jama'a za su zo da buƙatar da in ba Allah ba ba wanda zai iya biyan su. Kowa zai taho da bukatan shi, kowa zai danno, kuma yana sa ran ai tare muka yi kaza da kai, mun yi kaza da kai, mun daɗe muna kaza. Dangi za su zo, abokai za su zo, makwabta za su zo, ɗalibai za su zo, kowa kowa sai ya danno, kuma kai kai kaɗai ne, su kuma su duka ne. Sannan duk wanda ya zo yana jira ne kai masa 100% na abin da yake so kai mishi. To ba za ka iya ba, tabbas ba za ka iya ba. In kai musu ƙarya mutunci ya zube, in ka kasa su zage ka. To sai dai ka kasan su zage kan, sai Allah ya fidda kai. Amma kar kai ƙarya, kar kai ƙarya, kar kai mutane ƙarya. Jama'a, za mu yi muku iya abin da za mu iya, inda muka gajiya za ku ga gajiyawa mu, kawai ku yafe mana. Wanda ya zo za mu iya za mu yi, wanda ba za mu iya ba ba za mu ce maka za mu yi ba, a yi haƙuri. Ba shi kenan ba, da haka ake mutunci. Duk wanda za ka faɗa ma wannan ya je zage ka, shine mara mutunci ba kai ba, shine bai san rayuwa ba, shine bai san rayuwa ba. To wannan na daga cikin simple arithmetic ɗin da shugabanni suka kasa ganewa. Sai a ce ma jama'a za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, ai ana samun kaza, ana samun kaza. Wani ce maka a local government ɗin nan a revenue kaɗai kaza ake generating, da shi za mu iya yi muku. Sai ya je can shi ma kasuwan san ran shi kaɗai sai ya wawushe iya abin da yake ga zai iya wawushewa. Shi ba yana so ya gina kanshi. Sannan can sai ya tafi zai tadda wasu sababbin abokan da bai da su a baya, wanda su tallata mai wani abun, a nuna mai ai waɗancan ma da kuka wahala yanzu ba sa'anninka ba ne, su ne fa masu matsala. In ka ci gaba da su waɗannan takura maka za su yi a mulkinka. Sai a tutture su, a bankare su, a kore su, sai a sababbin zubi.
Ya sababbin zubi shine sai kaga kuma rikicin cikin gida ta taso. Zami kaza, ya ci amana, mun turin mota mun to ya ba za a yi ba, ba za a yi ba. Kowa ne da irin laifin shi, kowa da irin nashi abin nan din. Ba ma son gaskiya ne matsalan, kuma gaskiya a fili take a sarari. Kuma wallahi ni dai abin da nake ga yake da muhimmanci a rayuwarmu, kawai mu yi rayuwa ta gaskiya. Kawai ka fito, wallahi ka fito ma mutane da gaskiyar ka malam, da gaskiyarka. Jama'a ba zan iya ba, abin da zan iya shi zan yi. Wanda zai so ka, duk mutanen kirki ba za su ƙi ka akan wannan ba. Kuma tarihi bai isa ya ruwaito ka a matsayin maha'inci ba. Kuma wallahi za a daɗe ana yi da kai, ko an gudu wallahi sai an dawo. Ai gaskiya ɗaya ce. Duk wanda zai guje ka saboda ka yi gaskiya, kwantar da hankalinka, ɗayan biyu ne. Idan shi mai gaskiya ne bai fahimce ka ba, za ku haɗu a gaba, akwai bus stop ɗin da za ku haɗu da shi, za ka ga ya dawo kun haɗu. Idan ko dama ba mai gaskiya ba ne, ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da kuda, ya tafi can, dama baka buƙatan shi, baka buƙatan shi kafin ka rayu. Allah ya datar da mu. To shine malai ya kawo wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almutamassiku bi sunnati inda ikhtilafi ummati, mutumin da yake riko da shari'a na da sunnata. Sunna shine duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a magance ce ayi ko aka yi a gaban shi bai hana ba, an fahimci maganan ko shi ya aikata, shine ake ce ma sunna. Wanda ya riko da shari'a na sunnata inda ikhtilafi ummati, a lokacin da al'umma na suka yi saɓani, da an samu saɓani kawai ka nemi ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abi, ba ina mutanen garin mu suke ba, waye kabilar mu da wannan fi kusanci, a'a, ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kawai nan ne. Yace in aka wayi gari mutum ya yi riko da sunna na a lokacin da ake ja in ja da 'yan duniya, to za ka ga shi wanda ya riko da sunnan nan kalqabidu alal jamr, kamar ya yi riko ne da garwashin wuta, har a gidansu sai an zage shi. Ko ba ku yadda ba? A cikin gidanku sai an zage ka, ai ya cika tsauri shi wannan, cewa komai sai ya ce ai kaza, ga su wani sanda wani ya riƙe kujeran ma shi mutane nawa yake ba kaza. To shi barawo ne, kai kuma ba barawo ba ne. Sai yaya? An shattana bainahuma, akwai bambanci, akwai bambanci. Kai ka yadda ka kwanta kabarinka lafiya, shi kuma yana ga yana da dabaran da zai ma mala'iku, kuma sai sun haɗu zai gane bai da dabaran. Ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Sau da haka ka yi abin da za ka iya, ka gaya ma mutane gaskiya, kuma ka yi riko da ita, za kuma a zage ka. Haka Allah ya ce wala tasma'unna min adhan kathira, za ka ji cutarwa iri iri malam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka ce mai mawaki, Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Suka ce mai boka, sai ba abin da ba a yi ba. To duk gaskiyanka kai saka kai annabi gaskiya ne? Ba ka kai shi ba. Wannan ke nuna inda za ka yi riko da sunnar da gaske, to tabbas wanda baya son gaskiya sai ya rinka neman ta yadda zai dakushe abin da kake kai, kuma ba za ka daina ba. Ana nan ana nan za ka ga Allah ya sa ka yi nasara a kan shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce ya'ti ala nasi zamanun, wani lokaci yana nan zuwa wa mutane. Bari ku ji ko mun zo lokacin ko ba mu zo ba. As-sabiru fihim ala dinihi, mutumin da ke da haƙuri yake bin addini sau da ƙafa a cikin waɗannan mutanen, kalqabi da alal jamr, kamar wanda ya riko ne da garwashin wuta, za a tsangwame shi. Da Allah ana yi ko ba a yi? Ana yi. Yanzu mutane ko a kaga dai kasuwanci dukiyarka ce ba ta wani ba ko? Taka ce, kuma ka ce za ka yanda Allah yake so da ita, sai ka jo suna zagin ka. Wallahi al'azim, na san bawan Allahn da Ramadan ta zo ya ɗauki shinkafa tirela ɗaya, tirela ɗaya buhu 600 ne ko? Haka ya raba mu talakawa gaba ɗaya. Wallahi, wallahi, masu kuɗin garin da wasu ɓangare na 'yan siyasa suka kira shi a waya, wasu na faɗa mishi cewan dan me zai rinka tona musu asiri yana cika musu wahala, ai ya sa yanzu dole su yi abin da yake nan, in ba ka ba jama'a ba za su bar su ba. Tunda da ana tafakewa ai ana cikin rashi da tsan, ana wahala, babu babu babu, makaryata. Sai ce mishi, shek, me kace musu? Sai ce mamaki ne shiru. Na ce ayya, ai na so a Kaduna ne, ni sai na wanke mutum tun daga 19 wallahi, ai tun daga sama sai na sauke mutum har ƙasa. Kuɗi na ne fa, dukiya ta ce, na fitar da ita, na yi abin da Allah ke so.
Kai kuma kana da ita, kai rowa kuma ka tuhume ni. Al'umman annabinka suna zama da yunwa, kai Allah ya baka hanyar zuwa aljanna, sannan kuma kai baka yi ba, wani yayi, wai zaka hana shi. Manna'ul lil khair, ba daidai ba ne. Kuma irinsu suna nan da yawa, shi yasa ne wannan bayanin. Suna nan da yawa, suna nan da yawa. In kaga kana nisantan taimakon al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, alama Allah ya nisanta ka da annabin ne. Shine kawai magana, shine kawai magana. Duk wanda ya ga Allah ya bashi dama amma yana kyamatan al'umman annabin Allah, to ya gaya ma kanshi ra alkiyama ba sa wuri ɗaya da annabin wannan al'umma. Dan shi kuka ya rinka yi sallallahu alaihi wasallam, ya sa kansa a ƙasa yana cewa ummati, ummati, ummati. Kuma har ranar alkiyama abin da zai yi kenan, a zo a yi ceto. Zai je gaban Allah ya faɗi, zai sujada, Allah ya ce kar kai sujada, an gama sujada. Wanda ya yi yayi, zai ga sakamako. Wanda bai yi ba, ni da shi zaka ga yadda zan yi da shi. Saltota, roƙi abin da ka zo za a baka. Washfa, mun san ceto ka zo nema ma al'ummarka, nemi ceto, tushaffa, za a baka. Sannan kuma kai yanzu saboda baka da mutunci, annabin da zai ma haka, al'ummarsa kana kallo suna walakanta, ba za ka iya taimakon su ba. Ga dama ta mulki, ga dama ta dukiya, ga dama ta kaza. To kar ku yi mamaki, saboda shi Allah zaɓa yake yi. Eh, Allah zaɓa yake. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. In Allah bai zaɓi mutum ba, ba zai iya kwashewa ba, ko an kasa ba zai kwashe ba. In za a yawo da aljanna ta kwar gidansa, ba zai iya siya ba, saboda Allah bai yi rabon kila yana da rabo a ciki ba. Allah ya shiryar da mu, ya gyara mana zukatanmu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min wara'ikum zamanu sabrin, lallai a bayan ku ku sahabbai wani lokaci zai zo, lokacin haƙuri. Lil mutamassiku fihi ajrun 50 shahidan minkum, wanda ya iya riko da addini ya tsaya inda Allah yake so daga cikin ku, to yana da ladan wanda suka yi mutuwan shahada guda 50 na sahabbai. Jama'a kun gane? Sai kai haƙuri ba. Wani wallahi malam ma'aikaci ne, ba fa haram yake ci ba, kawai ya ba al'umma damar da yana taimakon su da kujerar. Suka yi ta mai wonin ka fa daina, saboda mu ana ganin bakin mu idan kai kana yi. Da yake malam sai suka rarike shi, suka mai da shi can wani ƙauye, kuɗin mai da hannunsa ya rubuta takardar resignation abu da hannunsa. Sai a kwakwari mutum kawai a ce ku kai shi can wani ƙauye, kila ma inda ba tsaro malam, a ƙwace komai, a mai da shi wani kango da suna an mai transfer ne. Wannan shine dalili. Inna rabbaka labil mirsad, Allah na madakata yana jiran kowa. Fallahumma ya muqallibal qulub, Allah sarki malai mana addu'a mai kyau, addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ya Allah wanda yake jujjuya zukatan bayi, thabbit qulubana ala dinik, ya Allah ka tabbatar da zukatanmu akan addininka, wa ala sunnati nabiyyi, kuma akan sunnan annabinka sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta 19 daga cikin hanyoyi, ƙofa ta 19 da ke kuɓutar da mutum daga wuta zuwa aljanna shine siyamun nawafil, azumin nafilfili, azumin nafilfili. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan, a gida aljanna ko ta ƙofa da ake ce mata ar-Rayyan, ba mai shiga aljanna ta wannan kofan sai mai yawan azumin nafila. Idan aka zo fi ranar alkiyama za a umarci mala'iku su yi ta kira, ina masu azumin nafila, ina masu azumin nafila, za su yi ta shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka gama shiga za a rufe kofan, ana rufewa kuma ba za a ƙara buɗe ta ba, an gama kenan. Kuma darajar da ke ta kofan ba duk aljanna ke da wannan matsayin ba. To a nan ma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man khutima lahu bi siyami yawmin, duk mutumin da aka cika masa da azumin yini ɗaya, da khalal janna, ya shiga aljanna. Malamai sun bayani akan me ake nufi da aka cika masa din. Imamul Manawi ya ce shine a ɗauki ran mutum akwai azumi a bakinsa, ko a ɗauki ransa a ranar da ya sha ruwa kafin alfijir ya fito. Kun fahimta? Duk wanda aka yi ma wannan, to manzo Allah sallallahu alaihi ya ce aljanna za a bashi. Kuma wani hadisin ya tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wataala ya ce duk wani aikin da dan adam ya na faɗi yadda zan biya shi banda azumi. Allah ya ce azumi na wani ni nake biya. Kun fahimci magana? To biyan Allah kuwa ka san biya ne malam. Ko? Eh, biyan Allah biya ne. Ko mutum ne mai karamci aka ce shi zai biya ka, ko baka san nawa ba ne, za ka yi farin ciki.
Irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka cika masa da azumi, ya mutu da azumi a bakinsa, ko kuma ya mutu bayan ya sha ruwa, to yana da aljanna. Allah kai mana arzikin wannan. Akwai ta uwanmu a garin Zaria, za su tafi lafiya Nasarawa State, an yi sha'ani a ɗaya daga cikin family house mu na Zaria. Suka kama hanya suka yi accident. Kusan su nawa ne? Su anti baby suka su huɗu ko biyar ne ko? Kusan su rai biyar ne ko? Su biyar suka rasu. Su huɗu suka fara rasuwa, ɗaya daga ƙarshe ta cika. Su biyar suka rasu. To ita yayanmu, yarmu ce, da mijinta ya taho daga Abuja, daga can daga Abuja ya taho ya same mu a nan Barau Dikko. Muna kan gawawwakinsu kusan dukansu. So da aka zo kanta malam, mota juyawa ta rinka yi da su. Wallahi hijabinta yana jikinta har ta rasu. Har karyewa ta yi, ta kakkarye ni har ƙashinta a wajen ya fita. Amma kuma hijabinta shiganta, wallahi ba ta yi tsaraici ba malam. Wallahi ba ta yi tsaraici ba. A mutunce haka ta rasu. To shine da mijin ya zo da ya ga gawansa, hankalinsa ya tashi. Sai na riƙe shi haka ina ba shi baki. To daga cikin manganin sai kasance ran Alhamis ne. Sai ya juyo ya riƙe ni sai ya ce mun, yau yaushe? Sai na ce Alhamis. Sai ya ce wallahi in dai tana cikin tsarki ta mutu da azumi. Mijinta, wallahi tallahi mijinta ya faɗa mun wannan. Abin na raina har muka gama tattara su muka je Zaria ne ko? A Zaria muka yi jana'izansu. A Zaria muka je aka yi jana'iza aka gama, sai muka zo gida muke tambaya, su suka ce ai da za su fita aka ce ga breakfast, ta ce a ita tana azumi a yau Alhamis ne, da aka ta mutu da azumi a bakinta. Wani abu da zai baka sha'awa, abokiyar zamanta da Hausa ake ce ma kishiya, ita ta rubuta littafi akan kyawawan ɗabi'un 'yar uwar zamanta. Har yanzu littafin na nan. Ita ta rubuta littafi tana bayani game da kyawawan ɗabi'unta. Daga cikin kyawawan ɗabi'unta, in ka shiga gidan ba ka iya bambance 'ya'yanta da wanda ba nata ba, ba za ka iya ba. Ita take rainon 'ya'ya a gidan, ko wani ɗaki suke sun fi so su zo wurinta su rayu da ita. Wanda wannan da yawan mata ba su da wannan rahaman, ba su same shi ba, illa man rahimallah, sai yan kaɗan daga ciki. Allah ya sa matanmu su kasance a cikin kaɗan ɗin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, yanzu kaga wannan abin da faruwan shi fa tun 2009 ne nake ga 2008, 2009, shekara nawa kenan yanzu? 15 ko? To ka gani Malam Murtala, Malam Adam. So waɗannan shekarun fa zuwa yau wannan abin ya kasance. To amma kaga da yake alkhairi ne, ga shahara ɗakin Allah yanzu ana faɗi. To yanzu mu mun bar duniya, da me za a tuna mu? Wannan tambaya ce da ya kamata kowa ya ma kanshi. Ka samu wani guzuri da za ka je ma Allah da shi. Allah ka yafe mana zunubanmu, ka gafarta mu wanda suka riga mu da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumci yini guda ɗaya domin Allah, ya azumci yini guda ɗaya domin Allah, ma'ana ya zaɓi yinin da ake yin azumi, bai keɓe wata rana da yin azumi ba kamar keɓe ranar Asabar ba, a keɓe ranar Asabar da yin azumi ita kaɗai, sai dai idan za a haɗa ta da na gabanta ko bayanta, in dai azumi ne na sa kai, ba wai wanda ibada ne ya ratso da ita ba, kaman Arafa, kaman Ashura, kaman kaza, wannan za ka iya yin su ko da sun faɗo ranar Asabar. Duk da dai mu Najeriya ana ta rikici a kai, amma gaskiya bai da wani damuwa a kai. Na ga fatoyi manyan malaman duniya da suka yi bayani akan rashin haramci, kuma sun faɗi dalilai masu yawa wanda nan ba muhallin su ba ne. Allah ya sa mu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci yini ɗaya domin Allah, zahzaha Allah wajhahu anin nari, Allah zai nisanta. Zahzaha shine za a nisanta fuskansa, fuskansa ai jikinsa gaba ɗaya, anin nari, gabarin wuta, ya nesa da wuta, bidalikal yawm, da wannan yinin ɗaya da ya azumta, za a nisanta shi da wuta 70 kharifan, tafiyan shekara 500. An gane? Shekara 70, afwan, 70 kharifan, tafiyan shekara 70. Da mahayi zai hau doki ta tafiya bai sauka ba sai shekara 70. Kaga ai da ba ƙaramin abu ba ne. Wa fi riwayatin, a wata riwayan kuma, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi Man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumci yini ɗaya domin Allah, ba'adallahu minhu jahannama masirata mi'ata am, Allah zai nisanta shi daga wutan jahannama tafiyan shekara 100. Ƙarni guda kenan ko? Tunda century na fara daga 80 years ne ai, daga shekara 80 zuwa 100. To wai wannan dai duk an namun kaiwa makura ne wurin ya samu amincin ba zai shiga wuta ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a wani wurin ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yi, man sama yawmu Arafa, duk wanda ya azumci ranar Arafa, ghafara Allahu lahu a sanataini, Allah madaukin sarki ya gafarta masa shekaru guda biyu. Kun sa Arafa dama tana cikin watan 12 ne ai, watan ƙarshe ne, boda ne. Sai ce sanatun amamahu, shekararsa ta gaba da zai shiga sabuwar shekara, wa sanatan khalfahu, da kuma me a wadda take baya. Waɗannan yafiyan malamai sun tafi akan cewa mafi rinjaye su ne as-sagha'ir, ƙananan zunubai. Saboda kar wani kawai sai an shiga babban sallah ce a bashi bashin rago, ya danna ragon jama'a yanka ce zai azumin Arafa. Wallahi ko ka Arafa sai ka biya rago malam. An fahimta? Yawwa. Wasu malaman sun ce saga'ir ne, a wasu malaman kuma suka ce kawai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta, to ba ruwanka koma wanne ne, in Allah ya ga dama zai iya gafarta, zai iya gafarta har da manyan. Ina fata mun gane. Sai dai yana da kyau a ja kunni cewa da Allah ya ce alladhina yasanibuna kaba'ira ko alladhina yasanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Kaga Allah nuna gafaran zai ne ga wanda suka nisanci kaba'ir. Cin dukiyar jama'a ko kabira ce min kaba'iri dhunub. Allah ya datar da mu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya faɗa yake cewa wa siyamu yawmi Ashura, da kuma azumin ranar Ashura, idan kuka azumci wannan ranan, inni ahtasibu ala Allah, lallai ina kyautata zato a wurin Allah cewa in kun azumci ranar Ashura, an yukaffira sanata allati qablaha, zai gafarta muku shekarar da take kafin ita. To me yasa anan ya kawo Ashura kadai muka ji ba mu ji Tasu'a ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin wajabta watan Ramadana azumin Ashura ne ake a matsayin na wajibi. Sannan kuma lokacin da ya zo garin Madina ya tarar da Yahudawa suna azumtar ranar Ashura. Shine sai ya tambaye su menene dalili, suka ce ai a ranar ne Allah ya halaka Fir'auna ya kuɓutar da Annabi Musa, da haka suke azumta don nuna farin cikinsu. Ya ce nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi ku cancanta da Annabi Musa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci 10 ga watan tare da su. Ana shan ruwa sai ya ce in baqaitu, in har Allah ya sa na yi tsawon rai, ya ba da sign ɗin ba zai kai ba. Kun fahimta? Ya ce in Allah ya sa na yi tsawon rai zuwa shekara mai zuwa, la'asumanna tasi', zan azumci 9 ga watan saboda in saba ma Yahudawa. Sai nin yi 9 da 10 kafin wa shekarar ta zagayo sai Allah ya masa rasuwa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka azumin Ashura ya yi shi a aikace kuma ya yi umarni da shi. Azumin Tasu'a kuma ya faɗa ne a yi amma bai kai gare shi ba, da haka shi ma sunna ce ƙauliya wanda ya ambata. To kasantuwan Ashuran ya yi kuma ya faɗa, kun ga tafi ƙarfi. Shi yasa in za a ƙirga azumin mukan sai a ce Ashura da Tasu'a. Ai asali daga wahid isna thalasa ya zuwa tis'a sannan ashara ko? To amma a ka'ida ya kamata ne ce Tasu'a da Ashura, amma duk wanda ya san abin sosai zaka ji ya ce ka ne Ashura da Tasu'a. Ana kawo goman kafin taran saboda goman faɗi ne da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, taran kuma umarninsa ne. Ina fata mun gane. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce da azumin ranan Ashura ina fata zai sa Allah ya kankare ma mutum zunubansa na shekara wanda take kafin ita. Mikael, ina da minti nawa? To ko 8 ne zan iya barin ma sauran ko? To mu je.
Mala ya ce ƙofa ta 20 daga cikin hanyoyin da ke taimaka ma mutum ya tsira daga azaban wuta, Allah ka sa mu a cikin su, shine masahabati salihin. Wallahi wannan gaba yana da matuƙar muhimmanci, zama da mutanen kirki, zama da nagartattun bayin Allah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa wallahi ka tantance mutanen da kake rayuwa da su fiye da abincin da kake ci a bakinka. Kun fahimci magana? Ka zaɓi mutanen da za ka rayu da su. In an ce sahabi, sahibi shine wanda kukanku tare, dariyanku tare, zamanku tare, motsinka tare da shi. Irin waɗannan mutanen sai an zaɓa ake yi, ba da kowa ake yi ba, ba da kowa ake yi ba. Kun fahimci magana? Shine Sayyidina Umar yake cewa ka tantance abokin zamanka fiye da abincin da kake ci. Aka ce me yasa? Ya ce abincin ka ci mara kyau jiki kawai zai kashe, iyakanta ce mutum ya mutu. Ya ce amma shi aboki ruhi yake ma tasiri, shi kuma ruhi bai mutuwa, bai mutuwa. In ruhi ya samu matsala aka je wurin Allah da matsala, abu ya lalace. Jama'a kun gane? Sannan idan ka dubi abokantaka hatta ga annabawa za ka ga ba abun bari ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, ya kaga tafiyas? Ya kaga tafiyas? Tafiya ce mai rai malam. Mutum ne an yi sallan asubahi ya zo yana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam complain ya zai yi da makwabcin shi, yana da makwabci mara kirki. Me ya faru? Makwabcin nan dabino yake da ita malam, saboda arzikin da Allah ya ma dabinan wasu sukan zubo gidansa da dare. To shi kuma bai so ‘ya'yansa su rayu da haram, su ci dabino. Ya ce yana saurin da an tashi sai ya kwashe dabinon ya zuba mai takatanga, tun da ya roƙe shi akan ko zai iya ba yara, ya ce a'a shi bai ba shi ba. Ya zai ce ka san yadda za ka yi, kuma musulmi ya rasa yadda zai yi. Ya ce sai ya tashi da dare kan yaran su tashi, don shi yana tsoron ɗansa ya ci haram, don ya san sai masa tasiri. Ya ce to da an yi asuba ban da sukuni, ban da sukuni sai na je na duba kan yaran nan su tashi na mai da dabino in sun zubo, saboda sanyin asuba yana sa dabino ya zubo da yawa. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce kuma ya matsa mu, ya zan yi? Sai na Abubakar na gefe ya ji yana ma'anin sulasa wannan complaint ɗin, kawai sai tashi ya fita. Malam da ya je nema ya asiyar mai da gidan da dabina, kuma sun san cinikinsa ba faɗuwa, sai ya saida. Da ya dawo, ka ji tarbiyya, sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na siya gidan nan, ina so ka kira shi ka bashi kyauta fi sabilillah da ya rinka samun sallah a cikin natsuwa. Bai zo ya ce gashi na baka ba je ka gaya ma annabi, a'a, annabin ma ya kyautan da kansa. Ka ji girmama. Yanin sallallahu alaihi kira shi gashi. To wani darasi na biyu a ciki shine ashe fa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Shi da ya guji haram din sai aka bashi na nan, bishara za a bashi na lahira. Shine duk yadda kake gan baka ci haram ba zaka takura, ba mamaki arzikinka ɗanka yake. Wannan ɗan da zaka wahala kai kana ga wallahi in ya taso sai ka ga duk ɗawainiyar da kai ka kasa yi ma kanka sai ya maka ita har da ƙari. Wallahi kai wani stranger zai zo daga waje, ba familinka ba, ba jininka ba, amma zai ce ya ji ya gani kai ɗin nan ba za ka yi kuka ba, kuma Allah ne ya aiko shi. Wallahi Allah ne ya aiko shi. In ana sa tiriliyan na dukiya don kar ka shiga matsala, zai sa dukiyarsa don kar ka shiga matsala. Akwai waɗannan bayan Allah har a ƙasar nan da kake gani. Akwai matasan da Allah ya ba su dukiya a hannunsu malam, ta kasuwa ta halal. Suka samu malami suka ce malam shigo cikinmu ka zama kai ma ka zama wani stakeholder, kana da hannu a ciki. Abinda za a yi ko nawa kake da shi ko mun kankantar sa kawo dan kai ma ka shigo da mutunci da izza a sa a cikin kuɗin nan. Mu za mu juya kuɗin kawai, mu abin da muke so biyu ne. Na farko ka je kai da'awanka hankali kwance, duk miliyoyin da aka samu za mu lissafa mu tura ma naka. Sannan na biyu, in lokacin zakka yi kai mana lissafin nawa ne zakka a dukiyan, mu cire mu baka kai abin da Allah ya dace a yi da ita. Wallahi suna nan a Najeriya nan har yanzu suna nan, kuma matasa ne, fityatun amanu bi rabbihim. To shi yasa ku nemi dukiya ta halal yan uwa matasa. Eh, ku yi karatu ku yi sana'a, ku yi karatu ku yi sana'a. Allah yana haɗa mutum duka biyun ba su gagara. Allah ka ba mu daga halal ɗinka. To saboda haka wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malai ce qala sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce la tusahib illa mu'mina. Kar ka zauna da kowa a matsayin abokin sirrinka da kukanka da dariyanka face mumini. Daga cikin amfaninsa ba zai maka hasada ba. Daga cikin amfaninsa shi ba zai cutar da kai ba kuma ba zai bari a cutar da kai ba. Shi mumini security ne yana kusa da kai. Shi yasa har kafirai suna son zama da muminai. Har kafirai. Sai dai mutum yana da baƙin ƙin addini, to shi kuma yawan ibadanka sai ta bashi haushi. Sai ta baka haushi, sai ya ga cewa kawai ka matsa mishi kuma baka ce mai komai ba, amma sai ya gudu. To Allah ne ya cire maka shi, kakka damu. Wala yakun ta'amaka illa taqi illa taqiyun ko kar wanda ya ci abincin ka face wanda yake mai tsoron Allah. Ma'ana in ka tashi yin kyauta ka samu wani mumini kawai mai tsoron Allah ka bashi abinci ya ci. To bari in ji ko za ku ci jarabawa na. Aladam, idan kana so ka gano inda za ka samu wannan abokin da wanda za ka ciyar, ina za ka je? Ita ce tambayar ta. Waye magana ta nan? Kai ne Modibo? Me ka ce? Wallahi gaskiya ne. Ni dai na daɗe da wannan tunanin. Wanda kana neman mai siffofi biyun nan, to a masallaci an fi yawan samun su. In kana neman mumini, dama masallaci innama ya'muru masajidallahi man amana billahi, kaga batun imani ya zo. So masallaci gidan mumini ne. Wanda kaga yana yawan mu'amala mai kyau da masallaci, ya abota da shi, ya abota da shi. Ko bai ma magana ba, wucewan shi zuwa sallah zai tsikare ka. Kawai ka ji mutum ya wuce karrab, kai kana kasuwa, shi ka ji farrab ya rufe kasuwa yayi gaba. A haba, ai wallahi ko baka je ba sai ka ji a ranka ya tada ma da wani komada wanda inda ba irin shi ba ne din narkewa za ku yi. To haka nan ma tsoron Allah a masallaci ake gida. Kuma wanda ke yawan rayuwa masallaci galibi zaka ga ba dan kasuwa ne mawadaci na a zo a gani ba. Saboda haka kawai in ka je masallacin gwanku ka tsinta irin waɗannan mutane. Ko kai honorable ne, samu ladan kawai ku zama tip da taya, wallahi ka more. Za ku ji hanyar fita daga Wala Isa, ko na sara da mutum a sama ne? Daidai ne ko? Yawwa, haka ake yi. Wato in ba ku wani sata amsa, ni dai ne imani da abun, ban san ko ku za ku yi imani da shi ba. Ni dai na yadda duk yanda za a yi kar ya zama baka rayuwa da masallaci tare da kai. Me nake nufi? Ko dai ka gina, ko ka rinka ba da gudunmuwa, ko ka rinka taimakon masu mu'amala da masallacin, ko duk wani abu da za a ce ya raya masallaci, sawa'un mutum ne, buta ce, tabarma ne, kaddai ya zama masallaci baka da wani commission a ciki, ba account. Allah ya maka albarka, shine magana. In kuma Allah ya yi maka, ni bari ku ji ma dai in ƙara gaya muku wani, saboda ina son ku dan Allah zan gaya muku, musamman wanda zai je haram. Allah ya baka lada ka je Maka ko Madina, kar ka bar waɗannan masallatan ba kai waƙafi ba. Akwai waƙafi ta hanya biyu da za ka iya yi a harami kuma za su shiga. Na farko, ina kujerun nan da gajiyayyu ko wanda ke abu suke zama, to ka je ka siya mai kyau a shago, riyal ne ba masu yawa ba, ka sa a rubuta ma da maka, don in ba rubutun za su fitar da shi. Suna zuwa aiki za su zare su fitar da shi, ba su bukatan wanda ba wakafi ba ne, ba wanda ya isa. Ana ka sa sun iya rubutu masu siyarwan su rubuta maka. Kaga kujera ne guda ɗaya, ka ce ya Allah na yi wakafi da kaina da zurriya na da duk wanda ke nufi na da alkhairi a cikin musulmi, da wanda ya mutu da wanda ke raye ne masa wakafi. Wallahi ta ishe ku zuwa aljannan, Allah ya amsa. Wallahi ta ishe ku zuwa aljanna da iyayena da kaza. Sai na biyu, kai na Qur'ani. Da yawan mutane, ku riƙe wannan fa'ida saboda kila gobe Allah na iya kaddara maka kaje in ma baka taɓa zuwa ba. Da yawan mutane in za a je Saudi sai ka zance da Allah ga Qur'ani a aje ma a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a harami. To duk Qur'anin da zaka bayar daga nan ka sani ana fitar da shi. Ba su barin duk wani Qur'ani wanda ba original copy da aka yi shi daga wannan ba na Madina ba. Eh, kun fahimci magana? Ko da kalansu ɗaya. Na zo ni fa bin wannan ne diddigi wala da mu saboda ban so ya zamto ana maka da Madina ba mu. Da mun je za mu sai mun siya Ƙur'anin, sai mai shagon ya ce mana, muka ji kuɗin guda ɗaya a nan kuɗin Najeriya na ga kai kusan 40,000 ko makamancin wannan. Sai muka ce me yasa ya tsada?
Sai ce ai shi ne wanda kuke nema. Muka ce ya aka yi ka gane wanda muke nema? Ce ba waƙafi za ku yi ba? Muka ce eh. Sai ya ɗaga fyallan. In ka ɗaga kuɗi ba kana ganin wannan watermark ɗin ba? To shi ma ƙur'anin da ake waƙafi da shi a harami, malam, kana ɗagawa za ka ga an rubuta Haramaini Sharifain a cikinsa. Amma a haka ba za ka gani ba, sai ka sa shi a haske za ka gani. Kuma za ka iya ganin kwafin da komai nasu ɗaya, amma ba shi ba ne. Yawwa, kamar waɗannan ƙwarai da gaske. Haka ma kalansu yake. To yana zuwa masu goge ƙur'anin nan, su duk sun san su, wallahi wallahi suna gani za su gane ba shi ba ne, saboda an musu training, sun san shi yasa da sun zo ga suna cire wasu ƙur'anai suna tara a hannu, za su yi waje, za dai a je a kai wani masallacin a karanta, amma na harami sai wannan bugun. To in ka tashi sai ka je kai ma sai ka siya, ka ce a baka wannan ƙur'ani, duk tsadan shi bai tsada ba, ka zo kai waƙafi da shi wa iyayenka, kai ka yi hadda musulmin da suka mutu tun daga zamanin Annabi Adam ya ishe su. Minti 3 kana so in tsaya ne? Allah ya fe ma dan mutan Gombe. Jama'a kun fahimci wannan? To yana daga ciki, ina rasa me ya kawo wannan bayanin ba, amma dai ina gan amfana da bayanin. To Allah ya datar da mu. Mikali ya ce mu je da gudu. Fasahibul mu'min, dan haka ku sani yan uwa, shi aboki wanda yake mumini, huwa alladhi ya'khudhu bi yadayk, shine wanda zai riko da hannunka ila ta'atillah, zuwa ga yi ma Allah biyayya, ko da ranka bai so ka yi haƙuri. Kun fahimta? Ko ranka bai so ka yi haƙuri, ran da za ku ci nasaran za ka gane shine masoyinka da gaske. Wa yub'iduka, sannan zai nisanta ka an ma'asiyatihi, ga saban Allah. Ga saban Allah, in ka ga mutum yana saba ma Allah, ka san bai da kyau, malam yi ƙoƙari ka hana shi, in dai musamman aminin ka ne, riƙe shi ko rai bai so, ka ce mishi wani ba fa za a yi ba, ya za a yi kai a yi haƙuri da abin nan, a'a ni ba ka ga kaza ba, a'a kaza ne. Allah ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi da rahama, yace haka haka suka rinka yi da Sardauna marigayi. Yace zai zo ce ga abin da za a yi, sai wani, sai malam ya sunan shi, Malam Abubakar Mahmud Gumi, sai da shi Ahmadu Allah ba shi son wanga abu, ya ce Allah bai yarda da wanga abu ba. Ya ce wani lokaci sai ya ce to shi kenan a bari. Ya ce wani lokaci sai Sardauna ya ɓatar, ya ji babu daɗi, shi dai ba zai ce mai komai ba saboda girman shi, amma gaskiya ba haka ran shi ya so ba. Ya ce sai ya zauna nan ya shiru, sai can sai ya tashi sai ya tafi, amma dai zai masa biyayya, ba zai saba mishi ba. To haka wannan ita ce yan uwantaka ta addini. Ka gaya ma mutum gaskiya, ka nuna shi zuwa gare shi, kuma ka karfafe shi a kansa. Wanda ba gagi yake ba, bacci ya tashi, eh, ku yi mai hankali, yawwa bawan Allah. Jama'a kun gane ko? Wa yad'u laka, sannan mumini zai maka addu'a ba'da mautika, bayan ka rasu. Allah ka ji kan yan uwan muminai da suka riga mu da imani. Bal ya ce kai ba ma wannan kadai ba, yashfa'u laka, zai cece ka yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Ga yana ya kawo ƙarshen magana, tunda ya ce za a yi ceto, kaga dole ya kawo nassi. Sai ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce al-akhillau, dukkan dangin masoya guda biyu, uwa da ɗa ne, aboki da aboki ne, surukai da suruki ne, kowane irin soyayya, yawma idin, a ranar alkiyama, ba'dhum li ba'din adu, sashin su za su tashi makiya ne ga sashi saboda ayyuka ba su kyau wa juna ba, illa almuttaqin, wanda kadai za su tashi suna son junansu su ne masu tsoron Allah. To a ina ceton yake? Mun karanta sharhu mukaffiratuz dhunub, hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa akwai mutane muminai da za a ce da su ga aljanna Allah ya baku, ku shiga aljanna. Za su tsaya su ce ma Allah madaukakin sarki, ya Allah ka ba mu aljanna. Allah zai ce na ba ku aljanna. Ce wallahi ba za mu shiga ba saboda akwai wasu ƴan uwanmu na imani da ba mu gansu a ciki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce ina suke, su ce suna gidan wuta. Sai Allah ta'ala ya ce to a fito da su, a yafe musu, a gafarta musu don su ji daɗin aljanna su shiga tare. Hadisi ne ingantacce. To dan me ba ka yi abota da mumini ba? Aikin biyu ne. Na farko, kai ka zama muminin da kai ne za a abota da shi, cinyewa ne. Na biyu, ko ka zama ɗin, Annabi sallallahu alaihi ya ce mumini ɗan kaɗan ne a shi kaɗai, amma yana da yawa tare da ƴan uwan shi. Duk mumini yana son haɗuwan kan al'umma kuma yana so ya tafi tare da al'umma. To saboda haka ka rinka shiga cikin ƴan uwanka. Ai za a yi kaza, a'a, haƙuri ake yi. Ko a gidanka kake sai an bata ma rai. Ƙarshen ƙarshen abu kenan.
Duk inda za ka ga abin da ba shi ne ba, amma ka yi haƙuri, wata rana duk za a gama an tafi. Lokaci yayi ne? To ba za mu ƙarasa ba? Ka yi haƙuri mu ƙarasa, mun zo wani satin sai mu ƙara ɗauko shi ko a gurguje ko? Tunda akwai live streaming da audio insha Allah. Ka tuna mun sai mu ɗan maimaita baya kaɗan insha Allah. Mala ya ce wa amma sahibul fasik, amma abokin da yake fasiki, fasiki shine wanda ya fice daga yi ma Allah biyayya, bai sauraron umarnin Allah balle ya bi. Fa huwa alladhi ya'khudhu bi yadayk, shine wanda zai riko da hannun shi, ba kai ba. Nan bi yadayka yana nufin kai ko to, amma ba kai ba insha Allah. Zai riko da hannun mutum ila kulli ma'asiya, zuwa ga duk wani saban Allah. Wa yub'iduka, kuma in kai wasa zai nisanta ka an kulli ta'a, ga duk barin dukkan wani da'a. Mutum na samun wadata ya kai kawai sai ka ji ana aba kai yanzu ai sai a tsane ka ɗauka kaza ne, sai ka ɗan zama social ba. To ba na nufin social na kai tsafta ba ne, a'a, kawai ka fara mu'amala da mata, ana kaza ana kaza, su abin da suke nufi kenan. Kaga wannan kuwa harka ta lalace, Allah ya shirya. Walidhalika takunu al'adawata bainahuma, wannan ne ma yasa kiyayya yake tsakanin duk wanda suka yi tarayya da juna ba don Allah ba, kuma wannan kiyayyan shadidatun mai tsanani yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Mun sha fassara wannan ayan da kawo dalilin saukanta. Da kuma ranar da azzalimi zai ciji hannunsa saboda nadama, ya kulu, ya ɗaura yana cewa ya laitani, kai can shi, ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, ina ma da ya riƙi kai cansa da bai riƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hanyarsa a matsayin tafarkin da ya rayu akai ba a filin alƙyaran a gidan duniya. Ya wailata, halaka da ba ne a gare shi, laitani, kai cansa, lam attakhidh fulanan khalila, ina ma da ban riƙi wane ba, shine muhalli shahid, ina ma da ban riƙi wane a matsayin khalil. Khalil shine irin wanda Bahaushe ke ce maso hana ganin laifi. Akwai wani abokinka da yana faɗin abu ko tunani ba ka yi, kawai aikatawa kake saboda kusanci da yarda da amincinka da shi. To shine yake cewa ina ma da bai riƙi wane. Kuma ku gani sai Allah ta'ala ce fulanan, ba kawo suna ba, amma asalin ayan ai ta sauka ne akan Uqbah bin Abi Mu'ayth, abokin Abu Jahal. Da sai Allah ta'ala ce ya laitani lam attakhidh Aba Jahalin khalila, sai aka ce fulanan, wane. Me yake nufi? Yana nufin ayan za ta ci gaba da aiki akan duk mutumin da ya riƙe fasiki a matsayin masoyi har ya mutu baya ma Allah biyayya, sai ya nadama ko wane ne shi. Shi yasa ya zo da fulanan. Laqad adallani an dhikr, ya ce haƙiƙa ya batar da shi ga barin ambatan Allah da tunasarwa game da Allah. Ba da irja'ani, bayan shari'a ta zo na Alqur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya je su. Allah ta'ala ya ce wannan nadama bai amfani ba, domin wa kana shaytanu lil insani khadula, lallai shaydan tun ba yau ba ya kasance dangane da dan adam mai tozartawa ne. Duk in ya ga dan adam baya barin shi, sai ya tabbatar da ya walakanta shi, ya kai shi gidan wuta. Allah kai mana tsari. To ina ga sai mu takaita a nan ko insha Allah ta'ala. Abinda muka fa, amin ya rab, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya fe mana. Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.